Yanzu misali malam, mun jarraba mun gani a ƙasar nan, babu wani shugaba da ya zo yana kamfen kafin ya hau kujerar nan sai ya yi wasu alƙawarura masu nauyi, alƙawarin da ko mala'ika ne ya yi shi sai ya shirya kafin ya cika shi. Wallahi. Amma abin mamaki malam, za su yi ta wannan alƙawarka, amma wallahi suna shigowa ofis ɗin, wani abu ne yake zuwa ya rufe ƙwaƙwalwar da tunanin gaba ɗaya. Malam, kaga kujerar mulki, kaga kujerar nan, ka ganka ta mulki? Wallahi malam, kawai kada Allah ya kai ka ita. Idan Allah ya kai ka ita, za ka yi mamaki da yawa wani abin da yake faruwa ma a ƙasar ba za ka sani ba. Kai, a gidanka wallahi idan shagulgula suka yi maka yawa, za a yi ta aikata wasu abubuwa a gidanka, wallahi baka da labari. A gidanka za a iya ɓoye maka wani abu, a ƙi a gaya maka shi. A masallaci kana liman, billahi azimu in ba a yi maka uzuri ba sai an zo ana zaginka, ana sukanka, ana cewa kaza, kuma ba a san nauyin da yake kanka ba, a sani ba, ba a sani ba, ba a sani ba. Ballantana wanda zai shugabanci ƙasa ko wanda zai shugabanci kaza, mutanen da lokacin matansu ba su da shi. Lokaci fa na matar mutum fa, matar mutum, matarsa, ba wai shugaban ƙasa ko waye ko gwamna ko na koman ɗan kasuwa ma mai zurftu da zirga-zirga, akwai waɗanda wallahi malam da ƙyar matansu suke ganin su. Akwai yaron da yake ɗan wani basarake ne, wani babban sarki a ƙasar ne, yake gaya mun. Na ce masa, kai wai kuna samu ku gana ku da babanku yalla bai kuna? Ya ce wu, ya ce ina, ya ce ai malam ko mu ‘ya'yansa in za mu gan shi sai mun cike fam. Ya ce ba ma shi ba ma mu ba, matansa, duk matar da ba ita take da girki ba, ba lallai ta iya ganin shi ba. Ya ce kuma ko mai girkin sai in ya ba da lokaci da dama ita za ta zo ta same shi. Ya ce wallahi malam ubana ne shi ya haife ni, amma wallahi kuɗin makaranta sai dai na je wajen wani in gaya masa, wani ne yake zuwa yake sakatarensa ko wani ma'aikacinsa. Ya ce in ba da lafiya, bai san ba da lafiya ba, sai dai a ce ai wani a cikin yaran ka ba, to Allah ba shi lafiya, kai shi asibiti. Ya ce wallahi nakan kwashe sai ne wata ba mu haɗu ba, sai dai in je fada ni ma in tsuguna ne gaisuwa, yana riƙe da amawalinsa bai zai nuna ma shi ɗana ba ne, sai ya ɗaga kai kawai. Wannan fa ubanka ne da ya haife ka yake sarauta, ya gagare haɗu da kai. Me yasa? Dole ka bashi uzuri saboda nauyi na shugabanci da jagoranci. Abokinka kuna tare yau da gobe da shi, kuna gaisawa, kuna hira, kuna komai, wallahi ana ɗora shi akan wata kujera zaka neme shi ka rasa. Kana gani zaka yi ta kiransa a waya da zai ɗauka ba, ba wai baya son ka ba ne, ba lokacin ne. Amma yawanci shi wanda yake kallon ƙwallo na waje ya fi ɗan cikin ƙwallo iya ƙwallo. Ku lura da wannan. ‘Yan kallo kaga banza da oya take it, oya go, yana waje yana ta tsalle ba, amma bai san yadda ƙugu yake jin zafi da ƙafa yadda take ɗaukan zafi ana gudun nan ba. In ya ga ɗan gwala yana gudu gani yake wasa ne, ka dage ka iso shi ko in ka bashi daga nan zuwa can ba inda zai iya zuwa. Wannan haka yake. To haka tsarin shugabanci yake. Mu ɗinnan da muke waje, billahi azimu gani muke ba iya ba. Kuma hatta fa malamai masu wa'azin, mu ma dan muka sha abin da muka sha muka tashi muka yi ta ihu da gobara da bala'i wani lokacin, wallahi malam mutum dan toshewa ke dan ya dan girgije kaɗan. Amma wallahi malam masu mulkin nan akwai dole sai ka ba su uzuri akan wani abu. Na sani akwai shakiyanci, na sani akwai shedanu, na sani akwai marasa kirki, akwai azzalumai, duk akwai. Amma kuma dole ne mu ba da uzuri ga duk wanda yake shugaba ne yake jagoranci. Ba cewa ne abin da suka yi ba daidai ba, daidai ne. Ba cewa ne kuma duk abin da suke yi a haka a ci gaba da tafiya haka ba, a'a. Amma ka gane duk lokacin da Allah ya ɗora maka nauyin mutum ɗaya, mutum biyu, mutum uku, wallahi sai ka bashi uzuri. Yanzu manzon Allah ai shine yafi kowa adalci ko? Wata rana ya zo ya yi rabo, da ya raba, a wurin da ya raba a masallacin a gefe wani yana zaune sai ya ce wannan hadhihi qismatun ma urida biha wajhullah, wannan rabon da aka yi wallahi zalunci aka yi. A masallacin fa iya fa zaune fa a Gefen fa amudi fa, sai wani sahabi ya ce wallahi sai na gaya masa. Wallahi annabin zaka ce bai yi adalci ba. Kuma aka zo aka gaya annabi, ya ce eh, ya ce duk abin da Allah ya bani na baku, iya abin da zan iya yi kenan. Ya ce irin wannan mutumin za ku rinka ganin sa ku raina sallar ku, idan yana sallah sai ku ɗauka ya fi ku tsoron Allah. Irin wannan mutumin in yana karanta Qur'ani sai kun raina kanku ya fi ku iya karanta Qur'ani. Ya ce amma wallahi ɗan wuta ne, kuma za a samu a tsatsansa masu kaza masu kaza masu mummuna addu'a ya yi mashi. Da haka ya kamata yan uwa mu zamanto masu ɗaukan uzuri wa kawo kanmu da abokananmu. In ka ba mutum uzuri, idan uzurin ya kau, to ɗauki mataki da hukunci a kan shi. Kuma shugabanni jagorori dole ne ku rinka ba da uzuri wa talakawa saboda wahalar da suke ciki da matsi da suke ciki. An matse su, matsin yayi yawa, dole in mutum ya sha wahala yayi kuka. Ya za ka matse mutum ka hana shi ya kuka? Ba zai yi ba, dole ne sai yayi kuka. Da haka da za mu rinka amfani da bayar da uzuri da hanzari, to da za mu rage da yawa daga cikin matsalolin da ke tsakaninmu. Kuna tare da ni? Hadisi.